Wannan ƙuduri yana ƙoƙarin ya sama wa sarakun gargajiya bigire a dokan Najeriya a matakin gwamnatin tarayya. In kuma bai samu tsallakewa, wato shikenan Najeriya za ta ci gaba da zama akan hali da turbar da take ciki yanzu na cewa a dokar Najeriya ba ta yi wa sarakunan gargajiya tanadi a mataki na tarayya ba.
Wannan ƙudurin doka yana da alaƙa da irin matsalolin da ake samu a wasu masarautu na sassan Najeriya. Misali, in mun duba misali abin da yake faruwa a nan jihar Kano.
Ni ban zan ɗauka cewa wannan yana da alaƙa da wannan directly ba. Tunda kaga ba irin waɗannan rikicin da idanganci su sarakai ita dokar take ƙoƙarin ta kawo wa maslaha ba. To amma ni a fahimta ta, wannan abin in an yi ta ba wani abu ne da zai shafi rayuwar talaka direct ba.
Kai tsaye, Barista Umar Usman Ɗanbaito, ga wannan ƙuduri da aka gabatar a Majalisar Dattawan Najeriya. Me wannan ƙuduri yake nufi?
To ni a fahimta ta, a wannan ƙuduri yana ƙoƙarin ya sama wa sarakun gargajiya bigire a dokan Najeriya a matakin gwamnatin tarayya. Ka san tun kafin yanzu su sarakai sun ta hankoran cewa sai an sama musu gurbi a kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda hakan bai samu ba. To kuma a yanzu shi wannan Sanata Lalong yake ganin cewa lokaci ya yi da i kamata a ce an sama musu gurbi da za su zamanto an kafa hukuma da take kula da harkar sha'aninsu, su kuma ya zamanto suna ba da gudunmawa a kan abin da ya shafi rikici na iyaka, abin da ya shafi harkokin addini, makamantan wannan. To wannan shine kwasan kuma shi kuduri ne yanzu da aka gabatar ne fasin zama na farko, wanda kuma za a ƙara karatu na biyu. To duk sa'ilin da aka ce an yi haka, to hakan yana nufin cewa wannan kudirin da aka gabatar ya zama doka. In kuma bai samu tsallakewa waɗannan ƙudure-ƙuduren ba, to shi kenan Najeriya za ta ci gaba da zama akan hali da turbar da take ciki yanzu na cewa a dokar Najeriya ba ta yi wa sarakunan gargajiya tanadi a mataki na tarayya ba.
Wannan doka akwai wani sakin layi kusan ce kamar guda shida ko bakwai ne. Wacce ɗauraya za ka yi dangane da waɗannan sakin layi?
E to waɗannan ba wai a already dokar ba ce, kudurin-kuduren da suke son ita wannan doka ta cimma kenan. Cewa a shigar da su harkokin yadda za su dinga ba gwamnatin tarayya ta shawara, a shigo da su harkokin abin da ya shafi in akwai wata takaddama akan iyakar jiha da jiha, abin da ya shafi harkar addini da makamancin haka, da kuma abin da ya shafi harkar haɓaka al'adu na mutanen gargajiya. To amma ni a fahimta ta, wannan abin in an yi ta ba wani abu ne da zai shafi rayuwar talaka direct ba. Kawai abu ne da waɗanda already dama yanzu ma za ka ga da gumin talaka ake tallafar rayuwarsu, to su za a ƙara samu a tallafawa. Ni fahimta ta kenan.
Wannan ƙudurin doka yana da alaƙa da irin matsalolin da ake samu a wasu masarautu na sassan Najeriya. Misali, in mun duba misali abin da yake faruwa a nan jihar Kano.
Ni ban zan ɗauka cewa wannan yana da alaƙa da wannan directly ba. Tunda kaga ba irin waɗannan rikicin da idanganci su sarakai ita dokar take ƙoƙarin ta kawo wa maslaha ba. Eh, kawai abubuwa ne na yadda za a yi su sarakai zamanto dai suna da wani gurbi a dokance. Ni fahimtar da ne kudurin dokar kenan.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
To ni saƙo na, 'yan majalisa su dinga kallar matsalar al'umma gabaki ɗaya, abin da Najeriya zai amfanar, ba wasu mutane inda ake fama da irin wannan talaucin, ake fama da yunwa, ake kama da kaka na kayi, ake fama da rashin tsaro. Ka gane ko? Abubuwan da ya kamata 'yan majalisa su tunkara ka'in da na'in kenan. Duk abin da zai kawo ƙarshen zaman ɗarɗar, hanyoyin da za su ƙara bunƙasa arzikin al'umma, hanyoyin da za su ƙara kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, wannan ya kamata a ce sun tunkara ka'in da na'in.